Ɗauka sosai tana sani ta ki sauka sai da ya fito daga nashi ɗakin. Baki ya saka kawai yana kallon ta, yana jin kamar da biyu ta yi wannan adon. Ta masa wani irin kyau na daban, sai ya ji kamar ya ɓoye ta yayi ta kallon ta shi kaɗai. Tana gaba yana bayan ta suka sako daidai lokacin da Nafisan ke zaune a falon. Hannun ta riƙe da remote tana dakon fitowar Anwar ɗin. Kanta ta ɗaga ta dube su sanda suka sako ɗin, wani malolan kishi ya tsaya mata a wuya. Kamar yadda Shahidan ta saba, bata dube ta ba ta yi gaba abinta ta bar shi da yi mata bayani. Minti 2 wajen 3 sannan ya fito, yanayin fuskar shi ya ɗan sauya da alama ba maganar daɗi suka yi ba. Ta taɓa baki cikin ranta don ta san ko banza iya yanzu kawai burinta ya cika. Hakan ne kuwa, dan sanda ya fice ɗin bayan ya gama mata iya bayanin da zai mata, ɗora hannu a kata za ta runtuma ihu, sai kuma ta tuna tunda ba su fita ba za su iya jiyo ta. Nadamar taɓa mata naman da ta yi ya kama ta, don ba ta so farin cikin da ta tanada a yau Shahidan ta wargaza mata shi. So ta yi yau da lallaɓa ko yaya Anwar ɗin ya rage mata zafi, gashi da alama Shahida ta ɓata komai. Haka ta dinga zarya tsakanin wancan bango zuwa wancan, tana tunanin matakin da ya dace ta ɗauka, dan ta san Shahidan tana sane ramuwar gayya ce ta soyi mata, wanda Hausa suka ce ta fita gayya zafi. Sai da suka haukalta sosai sannan ya dube ta, a wani guri yanzu za mu samu aurar? Baki ta taɓe ta yatsa na fuska, na fasa, kai ni gidan Antu Usaina kawai. Bai ce komai ba ya sauya akalar motar zuwa kan titin da zai sada shi da gidan Antu Usainar. Ba ƙaramin murnar ganin su Antu Usainar ta yi ba, ta amshi Shahidan hannu biyu. A rayuwa Allah ya sa mata ƙaunar Shahidan. Suka sha hira sosai har Anwar ɗin ya so ya zama ɗan kallo, sai dai ko banza a ranar ya mori kallonta, dan duk wani motsi nata tana yi idanuwansa ne. Antu Usainar ta gan shi ya fi sau nawa, sai dai ya shafa ƙiya kawai ya waske. Daga baya ɗora daga inda ya tsaya ta yi musu tayin tuwo. Anwar ɗin ya ce ni dai a ƙoshe nake, ita ma kuma tunda bata damu da shi ba bana tunanin za ta ci. Harara ta saci idan Antu Usaina ta watsa masa gami da murguɗa mishi baki, sannan ta duba Antu Usainar. Ƙyale shi Antu, zan ci, zubo min. Sa'ida ce ta zubo mata ta kawo mata, ta ci kuwa sosai ta ƙoshi abinta. Sai ta ji ma bata sha'awar naman ko da za a kawo mata shi yanzu. Ya kamata ka samu lokaci ka je ka dubo inna, jikinta ya tashi fa bata jin daɗi. Ni ma ɗazu na dawo daga Katsina ana sallar magaribar nan. Wallahi kawu ya gaya min, amma cikin satin nan insha Allah zan samu mu je mu duba ta. Ya dai kamata. Sai wajen ƙarfe 9 suka mata sallama suka fito. Suna shiga motar Carab ya kama hannunta ya ɗan matsa yadda ta ji zafi kaɗan sannan ya ce, wa kika murguɗa baki, wai kin manta mijinki ne ni? Zama hannunta za ta yi amma ta kasa, ya riƙe ta gam, bai ƙyale ta ba duk yadda take turjewa, sai da ya jawo ta jikinsa ya ɗan rage zafi sannan ya tada motar yana sauke numfashi ya ce da ita, aure ta ki fa. Na fasa ba na so, ta faɗa tana gyara yafanta haɗi da yin kicin kicin. Har suka je gida bata sake tanka shi ba. A cikin satin ana yau gobe za ta fita girki, tana kicin tana haɗa abincin dare a gaggauce saboda wani dogon bacci da ya ɗauke ta. Bata farka da wuri ba sai wajen ƙarfe 6:30. Shi ma wayar Zannura ce ta tada ta. Haka ta shiga kicin ɗin ta saka wayar a handsfree tana girkin suna hirar su. Ta daidai da cin wannan burin, ta ci alwashin sai ta bata mata ranar ta kamar yadda ita ma ta yi mata sanda Nafisan ta shigo kicin ɗin. Sam Shahidan ma bata lura da ita ba. Ta juya baya tana gyara salat. Kusa da ita ta tsaya tana ƙoƙarin kunna gas game da waƙe-waƙe. Sau ɗaya ta kalle ta ta ci gaba da aikinta. Abin da ya fi ɓata mata rai yadda sam Nafisan bata iya sallama ba. Idan za ta tadda ka sau nawa ba za ta taɓa yi maka sallama ba. Kunya ta ɗauko ta isa bakin famfo ta cika ta da ruwa. Sai tun bayan Shahidan ta saki tukunyar, take ruwan cikin ya zube ya fantsama har bayan Shahidan, wanda hakan ya ɗan razana ta saboda yadda ruwan ya fantsamo mata ba tare da ta tsammata ba. Subhanallah, ta ambata da sauri tana waiwayowa. Kallon banza Nafisa ta yi mata ta duka ta ɗauki tukunyarta kamar bata aikata komai ba. Abin ya masifar ɓata ran Shahidan, sai ta waiwaya ta katse wayar da suke da Zannura, ta waiwayo ga Nafisa cikin kaushin murya. Baki ga abin da kika yi ba ne? Daɗi ya cika ta, dama haka take sosai, ta juyo ta jefa mata harara. Ai ba ni da ido au baki sani ba. Sosai ran Shahidan ya sake ɓaci, cikin zafi ta ce, haka kika ce? Eh na faɗa, ko zaki haɗa ni da miji ne? Aikin banza, mutum ya wani dinga nuna ko da yaushe shi ɗan gaban goshin miji ne. Bayan mun san komai, an gama tsotse-tsotsen syrup da bin maza, an zubar da ciki, an zo an liƙe ma mutum bayan ya ce baya yi baya yi. An rabu da kai tsawon shekaru amma baka haƙura ba, sai da ka bi diddigin mutum ka nemo shi ka aura. Wallahi tur da irin wannan zuciyar halin yan. Wata gigitacciyar tsawa ta ratso kicin ɗin ana ambatan sunan Nafisa. Wata mummunar faduwar gaba ta samu Nafisa a sanda ta waiwaya suka haɗa idanu da Anwar yana shigowa cikin kicin ɗin. Fuskarsa a ɗinki murtuk, bacin rai ya nuna baro-baro akan fuskarsa. Cikinta ya wani murɗa, take fitsari cika mata mara, wani tashin hankali ya rubto mata, gumi ya soma wanke ta. Ta shiga uku yanzu duka Anwar ya ji wannan maganar, me za ta ce masa? Nafisa, me kike faɗa?
Kin san me kike cewa? Ya karashe maganar ta sigar tambaya kuma cikin tsawa. Ɗauke idanunta da suka cika tab da ƙwalla Shahida ta yi daga kan Anwar sanda ya ƙaraso, ta raɓe shi ta fice daga kicin ɗin. Kuka take sanyi kuma ba ta sanyi a gaban Nafisa. Duka suka bi ta da idanu har ta fice. Mai da dubansa ya yi ga Nafisan, ya matso inda take tsaye kamar wanda zai shaƙe ta. Nafisa, matata kike wannan cin fuskar? Ita kike wannan zagin? Cikin ƙarfin hali da son kare kai ta turo baki. To ba sai ka tsaya ka tambaya ba tukunna kafin ka yi hukunci? Keep quiet, a ina kika san dukkan abin da na ji kina faɗa? To fa an zo wajen. Take ta ji wata haɗaɗɗiyar gudawa ta taru a cikinta kamar za ta sake ta. Take idanunta suka raina fata. Kwakwalwarta ta hau aikin har haɗa mata amsar da za ta bashi ba tare da ta samu matsala ba. Tsawa ya sake daka mata cikin tashin hankali. Kwakwalwarsa na son masa wani hasashe da baya fatan tabbatuwarsa. Ta yaya Nafisan ta san Shahida ta taɓa shaye-shaye? Ta yaya ta san wani abu da ya kama da bin maza da ya taɓa faruwa a rayuwar Shahida? Bincike na yi maka a ɗakinka, ta yi saurin faɗa tana ja baya saboda yadda yake huci. Shiru yayi ya zuba mata idanu yana kallon ta yana fitar da numfashi daga hancinsa da ƙarfi. Me yasa kika yi min bincike? Me yasa kika shiga hurumin da ba naki ba? Baki san cewa wannan shine babban kuskuren da zaki aikata a rayuwarki ba? To bari ki ji, Shahida ba shaye-shaye ba. Ko kamfanin magunguna na duniya duka ta shanye, tana da kima da mutunci a idanuna. Shekarun da muka yi ba tare da juna ba, hakan ya faru ne saboda duk duniya babu halittar da nake kishi kamar ta. Babu halittar da ta taɓa yi min abu ɗaya da ya tsaya min a rai saboda ƙaunar da nake mata kamar Shahida. Shahida rayuwata ce, wanda hakan yasa na kasa haƙuri da ita. Sai da na mallake ta. Shahida duniya ta ce, Shahida ita ce Anwar gaba ɗaya. Banda Shahida da baki ganni kamar yadda kike kallo na a yanzu ba. Da tuni wani Anwar ɗin ake magana ba wannan ba. Kin yi kuskuren da nake miki gargaɗi da babban murya, daga yau kar ki sake maimaita makamancin wannan. Dukkan abin da idanunki kuma suka gani, ki tabbatar ya tsaya daga ƙirjinki ne zuwa zuciyarki. Idan ba haka ba, ki shirya tarbar dukkan sakamakon da zai biyo baya. Yana kaiwa aya ya juya cikin gaggawa ya bi bayan Shahida, wanda ina tuni ya shige ɗakinta, ta shige ɗakinta kuma ta kulle kanta. Jin kanta take yana juya mata, wanda ya rage saura kaɗan jiri ya kada ita. Ta samu gefen gado ta zauna, kuka ne ya ƙwace mata. Wannan wace irin masifa ce? Haka aikin sabo yake dama, yayi ta bibiyar bawa, yau kishiyarta ke goranta mata abin da ta manta da ta yi cikin babbabin rayuwarta. Ta yaya ta sani? Ba shakka idan ba Anwar ne ya shaida mata ba, babu ta yadda za a yi ta sani. Kuka sosai take tana fatan ta rage koda kaɗan ne daga zugin da take ji a zuciya da ƙirjinta. Tana tsaka da wannan ta ji shi yana knocking tare da bata umarnin ta buɗe, sai dai bata da buƙatar ganin sa ko kaɗan, don haka ta kwanta rub da ciki ta tura kanta ƙasan filo. Ta fannin Nafisa kuwa jingina ta yi da kabet ɗin kicin ɗin. Maganganun Anwar na girmama cikin kanta da kwakwalwarta, yadda yake jefa mata maganganu tabbas kamar yadda ya faɗa ne, babu abin da ba zai iya aikata ba akan Shahida. Wannan wani irin mayin so ne da aka gaza cizge shi a wurgar daga zukatansu gaba ɗaya. A daddafa ta fice daga kicin ɗin ita ma zuwa nata ɗakin cikin firgici. Gaba ɗaya ranar wani irin kwana aka yi a gidan, kowa ran shi babu daɗi, gaba ɗaya bacci ya gagara idanun Anwar ɗin. Nafisan na son kwabarsa ta sake ruwa sharkaf. Abin da yake tsoron tuni ya afku na kada Shahidan ta zargin shi ya gaya Nafisan sirrin rayuwarta. A haka asuba ta same shi, san bai buɗe mata ɗakin ba dan yana son ya bata lokaci ta sauka koya ne, uwa uba ma ya fi son ta buɗe masa da kanta. Sai dai har aka idar da sallah gari ya waye ya soma haske, rana ta huɗu aka doshi 10 har da rabi na rana, amma ta ki buɗewa. Ya gagara haƙuri, hakan ya sa ya doshi ɗakin wannan karin ko ta buɗe ko ya buɗe da kanshi. Daidai lokacin tana saman abin sallah ta gama sallar wahala, idanunta ƙur yana kallon waje ɗaya. Duk sanda ta tuno kalaman Nafisa suna ƙona mata zuciya. Knocking ɗinsa na farko kamar idanunta ya buga, ta hango brown ɗin envelope rabi ƙasa gadonta rabi ta fito. Ta miƙa hannu ta janyo ta tana tunanin ko cikin takardunta ne ta zubar bata sani ba. Ta buɗe envelope ɗin tana ƙwaƙulo abin da yake ciki saman cinyarta. Ilahirin jikinta ne ya ɗauki rawa gaba ɗaya, idanunta ta zazzaro duka a waje kamar wadda ke shirin zazzagowa da su, so take ta gani abin da idanunta ke ganin gaskiya ne ko kuwa. Cikin rawar jiki ta dinga buɗe hotunan tana kalla, ita ce jikin wani saurayi haihuwar mahaifiyarta, saurayin da za ta iya tuna fuskar shi kamar saurayin nan da ya aje ta a ƙofar gida, kamar shi. Wannan ba ita bace, ba ita bace sam, ta faɗa tana girgiza kanta sanda hawaye soma sintiri a fuskarta. Sai ta tsaya cak tana tuna wancan satin Anwar ya shigo yana neman wata envelope, kada dai a ce wannan ce envelope ɗin da yake nema. Daga idanuwan da ta yi da hanzari sanda ya gama buɗe ƙofar ɗakin ya shigo suka haɗa idanu, idanun shi suka sauka kan cinyarta da hotunan Ke watsa da sauri ya soma taka da nera ya kwashe su. "Dakata," ta faɗa cikin sauri da wata irin kakkausar murya. "Waɗannan ne hotunan da kake nema ko ba su bane?" Bai amsa ta ba sai kallonta da yake. Murmushi ta saki mai ciwo ta miƙe. Hotunan suna watsewa a ƙasa. "Ko da matarka bata faɗa ba, ya tabbata daga bakin ka komai ya fito. Waɗannan hotunan daga ina aka same su? Su ne hotunan da suka tarwatsa duk wata alaƙa da ke tsakaninmu tsawon shekara 6." Idanuwanta ta ware duka tana duban Anwar ɗin. Yana nufin tsayin shekarun zarginta yake dama da fasikanci mai muni irin wannan. Wannan ce hujjar da ya riƙa da ta tarwatsa su, ta tarwatsa farin cikin su. Sai ta limshe idanuwanta, hawaye mai zafi na fitowa daga idanuwanta. Ya sake takowa inda take. "Zauna mu yi magana," ya faɗa cikin wata murya da ya kasa bambance inda ta dosa. Sai ya koma saman madubi ya zauna, yayin da ta koma ita kuma ta zauna inda ta tashi. Ta buɗe idanuwanta fes akan shi tana kallon shi. Kafin ya ce komai ta riga shi. "Koma me ya faru, na san cewa ina karɓar hukunci ne wanda ke bibiya ta bisa kuskure ko in ce gangancin da na tafka na sakin Allah da ne na kama wani abu da sunan maganin da zai maganta min dukkan wata damuwa ta. Na manta da Alƙur'ani, na manta da addu'a, na manta da sallar dare, na manta da azumi, na manta da nafila, na manta da sadaka, na tattara dukkan samun salamata bisa wani magani da ke sanya maye ba tare da na san cewa ina shan abin da zai tarwatsa rayuwata ba ne, zai kawo baƙin ciki da ɓacin rai da zai dinga bibiya ta. Na yarda da aminiyar da ta zalunce ni, ta ci amana ta, ta tarwatsa rayuwata. Sai dai abin mamakin," ta faɗa tana ɗan dakatawa, "ka guje ni a lokacin da ya kamata ka kusance ni, ka tattara ni, ka watsar da ni daga rayuwarka. Na tsammaci ko mutum na kashe kai mai rufa min asiri ne Anwar, ashe na tafka babban kuskure." Ta ƙarasa faɗa cikin tsawa da ɗaga murya game da sake buɗe idanuwanta. Tana jin ɓacin rai da maganganun da ta jima suna ƙunshi a bakinta da zuciyarta yau suna ta rage-ragen fitowa daga bakinta kamar suna son su fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Sai ta miƙe tsaye ta soma takawa zuwa wani sashe na ɗakin. "Ka sa hannu ka tunkuɗe ni, ka tunkuɗe rayuwata, ka ƙi sauraron kalaman bakina, baka ƙyale ni haka ba sai da ka aiko min hotunan wadda ka yi ikirarin ka musanya ta da ni, ta fiye maka ne. Ka dasa wa zuciyata da rayuwata guba, ka hana idanuna bacci na tsawon lokaci, ka gigita rayuwata tsawon wani zamani ba tare da ta samu daidaito ba." Ta ƙarashe maganar tana zazzage masa hotunan da aka aiko mata cikin envelope saman cinyarsa. "Ka tursasa ni ka aure ni, sannan ka auro ta don ka tozarta ni, ka nuna iyakata. Duka wannan bai maka ba sai da ka kwashe dukkan wani sirri na ka gaya mata, wanda a yanzu ta samu bakin goron tamin." Ta dasa masa ayar tambayar, sai zuciyarta ta yi wani irin karyewa, ta silale ta durƙushe a wajen tana sakin kuka mai tsima zuciya. Cikin tsananin mamaki yake bin hotunan da kallo, hotunan da ko cikin mafarki ya san bai taɓa ɗaukar su ba. Asali ma shi tun da yake bai taɓa ɗaukar hoto da Nafisa ba, ko da kuwa na bikin su ne. "Yaushe aka yi wannan hotunan? Waye aika mata da su? Waye hotunan? Waye aika miki da waɗannan hotunan?" Ya tambaye ta cikin kaɗuwa yana kallon ta. Miƙewa ta yi tana haɗa hanya ba tare da ta bashi amsa ba. Ta nufi cupboard ɗinta ta buɗe ya sha gabanta. "Shahida, ki tsaya mai magana mana." "Ba wata magana da ke tsakaninmu, komai ya riga da ya ƙare. Kai ba masoyin ƙwarai ba ne, bana sha'awar zama da kai Anwar kwata-kwata. Saki kawai yanzu nake buƙata daga wajenka. Washin me ma yayi min saura bayan duka abin da ya faru? Ka kwance min zani na a kasuwa, yanzu ka ce zaka biyo ni ka ɗaura min. Idan akwai wanda zan gaya ma sirrinki tsawon shekarun, to ya biyo bayan Anti Usaina. Baya ga zuciyata da na barwa duk duniya, ba wanda ya taɓa ganin hoton ko ya san dalilin rabuwanmu. Ko da na rabu take Shahida, ina kare kimarki da martabarki a bayan idanunki. Dalilin kenan da ya sanya ban yarda wani ya san komai kan rugujewar alakar mu ba ta baya." San bata saurare shi ba sai kayanta da ta soma zubowa daga ƙasa. Wani irin jiri da amai yana taso mata. Duk yadda Anwar ya so ta tsaya ta fahimta, ta ƙiya. Haɗa kayanta kawai take, ga wani kuka da take wanda yake jin kamar ana yankar zuciyarsa. Yadda ta burkice haka ta burkita shi, ya rasa ta ina zai soma. Ganin ta gama haɗa kayanta tsaf, hakanan tana yunƙurin sanya jabinta, ya ga ba shi da wani sauran dabara illa ya rufe ta. Haka kuwa aka yi, wanda hakan ya sake tunzura ta, ta zauna ta dinga kuka sosai tare da gaya masa ya buɗe ta. Yana zaune a falon dafe da kansa, yana jin ta tana amai, amma babu damar ya buɗe ta. Ya san hakan da zai shine hanya ɗaya tak da zai bata damar subuce masa. Gaba ɗaya kaman ba shahidansa ba, ta burkice fiye da baya. Haka suka ci gaba da zama har aka kira azahar. Dole ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya ɗaura alwala ya sauko zuwa masallaci. Falon shiru, babu kowa, wala Allah ita ma Nafisan na ɗakinta tana jinyar zuciyarta. Abin da ya faru ɗazun duka.
Ya dinga dawo masa akai, wanda tsabar tension ɗin Shahida ya sa ya ma kasa yin tunanin da kyau. Saboda haka ya watsar da shi yana tunanin hanya mafi sauƙi da zai hana Shahida tafiya. Da sauƙi ta miƙe sanda ta tuna da ragowar makullin ɗakin guda ɗaya da ta cire ta ajiye. Ta jawo loka ɗin ta duba, yana nan inda ta ajiye shi kuwa. Hijabinta da silifas ɗinta ta sanya, ta ɗauki jakar kayan nata ta buɗe ta fice. Bata jima tana taka ba ta samu taxi, wanda sai da ta shiga ya tambaye ta inda za ta, sannan ta soma canki canki, daga ƙarshe ta yanke tafiya Katsina. Wannan karan gwara komai da za ta yi, wannan karan komai da za ta yi ta yi din, amma aurenta da Anwar ta san yadda za ta yi ta raba shi. Ka taɓa zuwa Katsina, malam? Murmushi ya ɗanyi, gaskiya Hajiya, na fi jigila ta a cikin gari tsakanin unguwannai. Idan na ce ma yanzu ka kai ni Katsina shata ni kaɗai, zan biya kuɗin duka seat ɗin motar na ƙara maka akai, zaka? Cikin farin ciki ya ce, a Hajiya, me zai hana? Dan dai Katsina kawai, Allah ya kai mu lafiya. Daga haka sai akalan motar tashi, a maimakon tasha da zai kai ta sai ya ɗauki hanyar titin Katsina. Ƙarfe 1 na rana ta dira gidan Dada. Ko kafin su je tuni ta galabaita don babu komai a cikinta. Tana sallama tsakar gidan ta nufi bakin famfo ta soma kwara amai. Dada na daga falon ta zaune, labulen falon a ɗage yake, saboda haka tana iya hango ta. Daga sanda ta amsa mata sallama, kafin ta ce komai sai jin kakaran amai ta yi. Ganin abin ba na ƙare ba ne, sai ta miƙe ta ƙaraso inda Shahidan ke duƙe cikin galabaita. Ke lafiya kuwa? Bata iya bata amsa ba sai ta dafe ta yadda take ta yunƙuri, sai dai babu komai a cikin da za ta fitar. Sai da ya lafa yunƙurin sannan Dadan ta zuba mata ruwa ta wanke fuskarta da bakinta. Ta taimaka mata suka shiga rumfarta. Saman kujera ta samu ta kwanta rigingine tana mai da numfashi. Tsawon minti 10 sai kuma ta fashe da kuka. Dada ta tsaya daga haɗa lagwanin da take, baki saki tana faɗin, a'a ke kuma meye, wai me yake faruwa ne? Ina ma Anwarin, ko ke kaɗai kika taho? Baya ta juya Dadan ba tare ta amsa mata ba ta ci gaba da kukanta. Me yasa Anwar ya mata haka? Me yasa ya azabtar da su tsayin shekaru akan wannan dalilin? Me yasa bai tuntuɓe ta ba ya ji ta bakinta? Ashe bai yarda da ita ba, ashe yana da shakka akan ta. Duk da ta wani fannin yana da yar gaskiyarsa, saboda Hausawa sun ce gani ya kori ji. Ya ganta a gabansa aka sauke ta cikin maye, kuma aka jefa ta da mummunar kalmar bin maza wanda har ta haɗa da zub da ciki. The first part ma shine yadda aka yi ya bar Nafisa ta san komai, ta tsammaci zai rufa mata asiri ne kamar yadda zai rufa a kan shi. Idan duk duniya za ta gaya ba za ta damu ba, amma kishiya fa ta sani cewa duk wani abu da take gani sakamako ne da kuma ɗaya daga cikin illoli na saba dokar Allah. Tashan wani abun maye sai ta koma rab da ciki ta sake fashewa da kuka. Idanu da ta zuba mata kafin ta taɓa baki, kana ta miƙe tana tattara kayanta don barin falon tana cewa, kin gani kan ba za ki kashe min dodon kunne a banza a wofi ba, bayan na tambaye ki kin ki gaya min komai sai ka ce wadda uwarta ta mutu. Da haka ta fice ta koma sararin tsakar gidan ta barta a falon. Ba ƙaramin tashin hankalin sa ya ba sanda ya zo ya tadda ba ta nan din. Ya duba ko ina cikin gidan amma ba ita ba alamar ta. Gurbin kayanta da akwatinta da ya ga ba wasu ya tabbatar masa ta tafi din kamar yadda ta niyyata. Zama ya gefen gadonta jikinsa a sanye, ya san tabbas dama za a rina, amma bai zaci har haka ba. Ya jima zaune ya rasa abin kama, bai san ina ta yi ba, bai san kuma ya kira kowa ya tambaye shi bare ya ɗaga masa hankali. Amma daga ƙarshe tilas ya so mu kira Anti Zubaida, Umma, sannan Anti Usaina, sai dai duka bata nan. Koma ya kwanta rigingine saman gadon nasu yana kiran sunan Allah. Dada ta faɗo masa a rai, ya tashi ya zauna sosai yana lalubar wayar shi. Mintuna kusan 30 Dadan tana zaune tana sake-sake ita ɗaya a ranta kan me ya faru da jikar tata. Ƙarar wayarta da ke soke cikin ƙarafunan windo ta katse ta, don a nan take aje ta. Ta ce ba ta son abu yayi ta ƙara shi kaɗai yana damunta. Ta ɗauko ta ta ɗaga ta kara a kunnen ta ba tare ta san me kiran ba, dan ba ganewa take ba sai dai idan ka kira ka gaya mata waye. Yana sallama ta gane waye, ya gaida ta kana cikin hanzari ya ce, Dada, dan Allah Shahida ta iso nan? Au dama baka san da tahowar tata ba? Alhamdulillah, in dai tana nan din shikenan, ina tahowa ni ma ina kan hanya. Kar ka zo yau, ka bari sai gobe idan Allah ya kai mu. Dan jim yayi dan a san ransa a yau din yake son ya taho din. Ko ya zauna din ba shi da kwanciyar hankali. Amma ya san dole akwai dalilin da ya sanya Dadar ta faɗi haka. Sanye ya ce, to Allah ya kai mu. Amin, ta faɗa tana kasa kiran. Ɗakin ta sake komawa, wannan karan kukan nata yayi sauƙi, gefenta ta samu ta zauna tana kiran sunanta. Tashi ki zauna na tambaye ki. Da ƙyar ta sha jiki ta zauna, Dadan ta dube ta yadda lokaci ɗaya ta faɗa. Me ya haɗa ki da Anwar har kika baro Kano zuwa Katsina ba tare da saninsa ba? Na gama aurensa ne Dada, ki gaya masa ya sake ni kawai. Ta faɗa hakan ta tsaye baki Dadan ta kama.
Wannan tsiyar kuma kika tsiro da ita, aure ya doshi rabin shekara. Wannan karin da gaske nake Dada, ba zan koma gidan shi ba. Kun so na aure shi, to na aure shi, yanzu kuma sai a bar ni na huta. Kai kawai ta gyaɗa tana nazarin ta, sai ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta fice daga ɗakin. Ganin alamun bata ci abinci ba ya saka Dadan ɗora wani abu, sannan ta dama kunu dan ita ba santi take ba. Sanda ta gama ta tadda Shahidan ne wannan karan zaune jingine da kujera, ta ajiye mata tace ta ɗauki wani abu ta ci. Kunun kawai ta iya sha, Dadan na ankara da ita. Saboda haka tana fita ta yi kiran Kawu Umaru da Kawu Shehu a waya, ta ce su zo, tana son ganin su nan da ƙarfe 5 na yammaci. Kuka kawai take a tsakiyar kawunan nata da Dada. Juyin duniya ta faɗi abin da ke faruwa, ta ki buɗe baki ta ce komai. Abin da ya sake tunzura Dada kenan. Takaici ya cika ta, ji take kamar ta kai mata mangara, banda ta ga alamun bata da isasshiyar lafiya. Daga ƙarshe Dadan ta ce, Umaru, ku tashi ku tafi ku bar ni da ita. Ai gobe Anwarin zai zo, zan ji komai daga bakinsa. Kuma wallahi ki kuka da kanki inda har ya tabbata iskancin ki ne da iya shege ya kaki. Daga haka taron ya watse yayin da ta ci gaba da tausayinta. Yayin da ta ci gaba da kukanta, duk da Dada na jin tausayinta a ƙasan zuciyarta, amma yadda ta ƙi cin isasshen abinci sai ta watsar da ita. Gashi ta ƙi cin isasshen abinci. Sai daga bisani ta ɗauki abincin ta kai mata. Idan kin ga dama ki ci, don kuka babu abin da zai ƙara miki ko ya rage miki.